إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallacin albarka Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Lahadi 5 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1443, wa shine yazo daidai da 10 ne ko 10 ga watan 10 miladiya ta 2021. Karatun mu littafin Ar-Rahiq al-Maktum na Safiyur Rahman Mubarak Furi, tacicen littafin rayuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satin da ya gabata mun ɗauko magana akan wani makirce-makircen munafukai a yaƙin Banil Mustaliq. Mun ɗauko magana akan auren da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da Zainab bintu Jahshin. To wannan ma sai suka samu wai ƙofar da za su soki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da yake su munafukai dama a koda yaushe neman ya za su ci wa manzo Allah mutunci suke, ya za su ga sun zubar da darajar musulunci, kullum shine target ɗinsu. Mun zo inda malai yake cewa qad zaharat khuttatum hadhihi jaliyatan hinama tazawwaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ummul mu'minin Zainab binti Jahshin. A plan da makircin su da abin da suka shirya ya bayyana ƙarara lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure uwar mu'minai Nana Zainab bintu Jahshin. Dama sun kafa tarko, suna neman ta ina ne za su ga manzon Allah yayi wani abu wanda ya saba wa tunaninsu ko aƙidarsu ko tsarin rayuwarsu ko wani abin da dai zai zama ya ci mutuncin manzon Allah, sai su yaɗa kawai kwatsam. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya auri Nana Zainab, wadda ba da an tsallaka Zaid bin Harisa. Annabi ya aure ta ne bayan Zaid bin Harisa ya sake ta. Faqad kana min taqalidil arab, na daga cikin abin da Larabawa kuma suka riƙe suka ƙudire ya zama musu wani abu kaman addini amma al'ada ce, annahum kanu ya'tabiruna al-mutabanna mithl al-ibn sulbi. Sun kasance duk lokacin da ka riƙe yaro ya tashi a gabanka, ya tashi a hannunka, komai kai kake masa, ba ɗanka bai ɗan wani ne daban, to sai zama wannan yaron ka maida shi kamar ɗan cikinka. Duk abin da ba za ka yi wa ɗan cikinka to ba za ka masa ba. Duk abin da ɗan cikinka ya haramta gare ka tsakaninka da shi, to wannan yaron da ka riƙe ma tsakaninka da shi ya haramta. Wannan na daga cikin tsarin rayuwar Balarabe a wancan lokacin. Maliki cewa fa kanu ya taqiduna hurmata halilatil mutabanna ala ar-rajul alladhi tabannahu. A aqidar Balarabe a wancan lokacin sun haramta wa kansu auren ɗan matar yaron da ka riƙe a hannunka. Kamar yadda ka san matar ɗanka na cikinka ba za ka aure ta ba, to yaron da ya girma a hannunka ma haka ba za ka auri matarsa ba. Wannan tunaninsu ne, wannan aƙidarsu ce, suna da wannan abin. Balarabe ba don zuwan musulunci ba, wallahi suna daga cikin mutanen da ka iya cewa rayuwarsu abin takaici ce, saboda musulunci da ya zo ne ya musu seti, ya gyara musu abubuwa da yawa na rayuwarsu. Suna daga cikin wannan taƙalit, wannan abin da suka ƙudure shine yaron da ka riƙe shi girma a hannunka, to matarsa ta zama haramiyarka, kamar yadda ka san ɗanka na cikin kan ya auri yarinya ta zama haramiyarka. Falamma tazawwaja annabi bi Zainab, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri na Zainab, wajadal munafiquna thulmatayn, munafikai sai suka samu wasu ƙofofi guda biyu, suka samu kafofi guda biyu, hasabu zamihim. Malai ce amma wannan rayawarsu ne, ba wai ƙofar ta samu ba ne.
Su sun rai sun samu ƙofar, amma ƙofar babu ita. Li itharatil mashaghib diddan nabi, domin su ga sun yada sharri sharri domin kishiyantar abin da Manzon sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wai akan ce wai mai dokar bacci bai kamata ya bige da gangadi ba ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi da yake cewa ya zo zai gyara al'umma, to ya kuma ga wani abu da ya saba wa tunanin Balarabe, ya saba wa tsarin rayuwarsa, ya saba wa al'adunsu, kuma shi manzo Allah shi zai fara karya wannan dokar. Al'ula, abu na farko na kafa da suke ganin sun samu, ana zawjatuhu kanat hadhihi kanat zawjatul khamisa. Lokacin da annabi ya aure na Zainab, matan shi huɗu, matan annabi guda huɗu. Gashi kuma Allah yana cewa fankihu ma qaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a. Allah ya ce ku auri abin da ya daɗi da gare ku na mata, ko dai ku auri mata bibbiyu, ko ku auri uku uku, ko ku auri huɗu. Allah ya ce iya nan za a tsaya. Fa in khiftum alla ta'dilu, Allah ya ce dan kana jin tsoron ba za ka kai adalci tsakanin mata ba, fawahidatan. Allah ya ce ka auri mace ƙwaya ɗaya rakta ishe ka. A wani ɗin ma idan ya gagara, Allah ya ce aw ma malakat aymanukum, ko kuma ka samu baiwa ka riƙe ta ka ki sadaka da ita, ta haifa maka ɗa, ɗan ta haifa ɗanka ne, shikenan. Ba ma sai kai auren ba, ita wannan ba ta buƙatan hukunce hukunce irin na matar aure. Dan ita ba mata bace, baiwa ce, ku yanga ce, sadaka ake da ita. Dan haka sai suke ganin to manzo Allah matan shi huɗu, yanzu ya auri na Zainab, su zama ta biyar. Kina abin da Qur'ani ya ce a tsaya na mata huɗu ma sha nabi ya tsallake. Mun gane wannan? Wannan sai suka samu ƙofar sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa wal Qur'ani lam yakun azina fi zawaj bi akthar min arba'i niswatin. Qur'ani kuma bai ba da daman ayi aure sama da mata huɗu ba, dan Allah guda huɗu ya ce a tsaya. Fa kaifa sahalahu hadha zawaj? Munafikai suka ce to ta yaya, ta ƙaƙa annabi kuma zai auri wayannan mata, zai auri mace ta biyar bayan Qur'ani ya ce a tsaya a mata huɗu? Sai suka ɗauko wannan shubuhar suka ɗaura akan manzon Allah. In ba munafiki ba, a ina suka samu wannan ayar? A Qur'ani ba? Ko? A Qur'ani suka samu wannan ayar. A cikin Qur'anin akwai ayan wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin-nabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. A Qur'ani akwai wannan ayar. Amma saboda munafiki shi so yake ga ya ci annabi mutunci, sai suka bar ayar da Allah ya idan aka samu mace mumina ta ba da kanta kyauta ma annabi, idan annabi ya ga dama ya aure ta, Allah ya ce wannan wani special future ne ga annabi. Wannan khalisatan laka, kai kadai kake da wannan damar cin al'ummarka, min dunil mu'minin, banda sauran mu'minai, su mata huɗu za su tsaya. Amma kai ya manzon Allah, duk mata da ta baka kanta kaga kana da buƙatan ka aure ta, Allah ce babu matsala, an baka dama ka aure ta, ko matan guda nawa ne, amma kai kadai kake da wannan damar banda sauran mu'minai. Kaga inda za su yi adalci sai su ɗauko wannan ayar sai su haɗa da ayar fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, sai su ce oh to amma shi annabin an ba shi wani abu na musamman ya wuri mata gwargwaron abin da ya ga dama. Kaga da sai su ja baki su yi shiru ba? To amma saboda ƙeta ce a zuciyarsu, mugunta ne a ransu, ciwo manzo Allah ne mutunci a gabansu, sai suka ƙi ɗauko waccan ayar, sai suka ɗauko wannan ayar da ta goya wa son zuciyarsu baya. Allah ya sa mun gane. Sannan ko da a gidan annabi, ai rayuwar shi da iyalansa ba irin namu ba ne. Allah ya ce turji man tasha'u minhunna wa tu'u ilayka man tasha faman ibtaghaita mimman azalta fala junaha alaik. Allah ya ce ya Muhammad, kai rabon kwana akan ka tsakanin matanka ba dole ba ne. Duk wanda kaga dama cikin matanka, ko da ba girkinta a tsarin tafiyan girki ba, Allah ya ce kaga dama ka cewa yau ba za ka kwana da a girkin wance ba, girkin wance za ka kwana. Kana da dama ka kusanto da wanda kaga dama ka tara da ita, kana da dama ka nesantar da mai girki ma ka yi tarawa da ita, wadda kaga dama ka tara ita da wadda ka nesanta, Allah ya ce babu wani laifi a kanka. Yanzu kai girkin matarka yau za ta shiga ɗakin wannan, sai ka ƙi ka shiga ɗakin wannan, ai ka saba wa Allah, ka yi haram.
A dare. Inda da rana ne wannan babu kuma in ka je gidan wata mata ko ɗakin wata mata ka sa da ita ba girki, wannan babu komai da rana. Amma da daddare ba a yarda ba. Amma shi manzon Allah fa to har a daren an ba shi dama. An gane? To amma irin yadda a tsarin zamantakewarsa da iyalansa yake daban, haka aurensa ma ga mataye yake daban. To amma munafukai suka ƙi ɗauko waccan ayar, sai suka ɗauko wannan ayar saboda za ta goya wa son zuciyarsu baya, sai suka gina abin da suke so su ciwa manzo Allah mutunci a kai. Abu na biyu, anna Zainab kana zawjat ibnihi. Bayan sun ce manzo Allah ya auren mace ta biyar, suka ce ga hujja ta biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri matar ɗansa, ai mutabannahu, shine ɗan da manzon Allah ya riƙe shi girma a gabansa. Anan ma annabi yayi ba daidai ba. Fa zawaju biha min akbaril kaba'ir. A tunanin Balarabe, idan ka auri matar yaron da ka riƙe girma a hannunka, ka aikata babban laifi cikin laifuffuka a wajensu, ba a addini ba. Mun gane? A wajensu ba a addini ba. Hasabu taqalidil arab, shi yasa ma ce gwargwadon abin da wannan fa ana magana abin da Larabawa suka ƙudure a zuciyarsu ne, ba aya ba ne ba hadisi ba. Wa aktharu min ad-di'ayati fi hadha as-sayl, fi hadha as-sabil. Ma ce kuma suka dinga yawaita yayata maganar, suka dinga kiraye-kiraye kan manzon Allah ya saba Qur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba wa abin da Balarabe ya ƙudure a zuciyarsa, ya saba wa Qur'ani ta ɓangaren yayi mata biyar, ya saba wa abin da zamantakewar Balarabe ta tabbatar na ya auri matar ɗin da ya riƙe a hannunsa. Waqtalafu waqtalaqu qisasan wa asatir. Bayan haka ma malai ce sai suka kirkiro wasu labarurruka da wasu tatsuniyoyi. Daga cikin tatsuniyoyin har suke cewa ba fa abin haka ya faru ba. Asali abin da ya faru a auren Nana Zainab, ita Zainab bin Jahshin ɗin nan ƴar uwar manzon Allah ce. An gane? Ƴar uwar manzon Allah ce. Dan ita dangin Annabi ce, Zainab bint Jahshin dangin manzon Allah ce. Da ta girma a garin Makka, ta girma yarinya ce kyakkyawa. Dalilin da yasa dole za ta yi kyau saboda jinin Annabi ne ai. Ita da ta kalli kanta da irin surar da Allah ya mata, da irin kyan da Allah ya mata, sai ta ce ita tana ga duk Larabawa babu tsaranta, babu namijin da ya dace a wurin ta sai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ta nemi Annabi aure ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah sai bai aure ta ba, saboda wasu dalilai da yasa manzo Allah shi kuma ya ga ba zai aure ta ba. Hatta kawo kanta ma tana manzo Allah tana son shi, tana ƙaunar sa, Annabi ya ce a'a ki haƙuri, idan na aure ki tsakanin da Allah fitina za ta taso. Abu na farko shine kin ga Abi Talib baban Aliyu bai musulunta ba, ke kuma kin musulunta. Kun ji wannan? Asali ma yanzu kaga zai zama baya jin daɗin zama da manzon Allah saboda Annabi ya zo da addini da ya saba addininsa shi Abi Talib. Mun gane? Abu na biyu kuma Zainab ta musulunta, ta bi Annabi kuma tana hannunsa, kaga zai sake jin ba daɗi. Aliyu ɗansa ne, ya musulunta, ya bi Annabi, zai ƙara jin ba daɗi. Sai manzo Allah ya ce gwanda ki zauna a haka, idan kuma na aure ki to yanzu wutar za ta ƙara ruruwa ma. Ko ba haka ba ne? Gashi ta musulunta, dama Annabi suna gani ya musu laifi, kuma Annabi a zo a ce kuma ya ƙara aurenta. To sai manzo Allah ya ce mu bar maganar aure saboda kada pressure ta min yawa. Manzo Allah sai ya ki aurenta. Da manzo Allah bai aure ta ba, sai Zaidu a gidan Annabi ya girma, a hannun manzo Allah ya girma. Sai manzo Allah ya ce tunda dai auren kike so kuma auren da ni kika so, ni kuma na baki wannan kamar ɗa yake a wajena, ki aure shi. Dan Allah idan baka auri uba, ya mace bata auri uba ba sai ta auri ɗa, tana gidan ko bata gidan? Tana gidan. Sai Zaid ya aure ta. Zaid kuma kamar ɗan Annabi gidan har ce shi ma Zaid ibn Muhammad, saboda hannun Annabi ya girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci aure aka yi dan ya faranta mata rai. Ta tare ta koma gidan miji. To sai ya zama zaman saboda ita Zainab asali Ba shi take so ba, asali Annabi take so. Zaman sai ya ƙin daɗi. Ta wa manzon Allah biyayya, ta auri Zaidu ne saboda yi wa manzon Allah biyayya. Shi yasa ma har Allah madaukin sarki da ta ƙi auren a farko, Allah ya ce ma kana da mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Da manzo Allah ya kawo Zaidu, sai ce ba ta so, ba ta son Zaidu. Sai Allah ya ce bai dace ga mumini ko mumina idan Allah da manzo suka hukunta wani al'amari, kai mumini ko ke mumina ya zama kina da wani zaɓi na kanki ba, ku bi zaɓin Allah, ku bi zaɓin manzon Allah. Jin wannan ayat ta sako, tana wata riwaya ma tana wanka a ɗaki, a ban ɗaki, ta shiga ɗaki tana wanka, aka karanta mata ayar daga waje, ta ce na amince da auren Zaidu, ina mumina ba zan saba wa Allah ba, ba zan saba umarnin manzon Allah ba, nayi biyayya ga Allah, nayi biyayya ga manzon Allah. Ta yadda aka ɗaura auren, kaga yanzu ba wai so biyayya ga Allah da manzon Allah ya sa ta yadda aka ɗaura auren. Ta ce amma da na aure shi a farkon zama sai zama yayi kyau, to daga baya sai aka dinga samun matsaloli kuma. Kowane gida wannan akwai tsakanin ma'aurata, dole ne za a samu saɓani. Duk wanda ya ce shi da matar shi ba sa saɓa wa juna, to namiji ya aura. To ko namiji ka aura ai sai kun saba wata ran. Babanka kana namiji yana namiji ma kuke dan samun saɓani, ballantana a zo a ce za a yi namiji da za a ai dole sai an saba wa juna ai. Mace mai rauni ce, kai kuma mai ƙarfi ne, amma raunin da Allah ya bata sai take so ta nuna wani isa saboda ita mace ce, kai kuma ba za ka yadda an nuna maka isa ba tunda kai ne isasshe. Tana so ta nuna isa, kai kuma kana so ka nuna mulki, shi yasa zaman ba zai yi daɗi ba sosai. Dole sai an dan saba. Annabi sallallahu alaihi wasallam na Aisha ma ana yi. Akwai ran da Bilal ya kira sallah har gari ya so ya waye, Annabi bai fito ba. Ce as-salatu as-salatu ya Rasulullah. Da Annabi can ya samu ya fito sai ya ce wallahi an dan samu ya mutsi ne a gidan. Ya dan sami ya mutsi ne haka a gidan. Eh fa matar Umar dan Khattab, Umar akwai ran da yana magana tana mayar masa, yana magana tana mayarwa, yace ke wannan halin fa baki mun lokacin da muna garin Makka, amma yanzu tukuna zaki fara wannan halin? Yace a gidan Annabi ma ana ya mutsawa. In dai tsakanin mace da miji ne ba ana ya mutsawa. Sai tura kira Hafsa, yarsa matar Annabi. Yace wai da gaske ne a gidan manzon Allah kuna samun saɓani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuna samun saɓani? Tace ƙwarai ma kuwa muna samun saɓani, a dan murza gashin baki kaɗan kuma sai a dawo a yi sulhu. Ana yi, ana yi mana. Ce oh to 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 yanzu ke ya ce to ke in dai ƴata ce ban yadda ki saki Annabi yana magana kina magana ba, ban yarda ba. To Zaidu sai ya zo ya ce Annabi, zai kaga Annabi ne hada auren. In dai ka hada aure dama ka ji kanka ke tsayi. Daga an in yayi kyau kai mutunci, in ya lalace mata da ce ka cuce ta, miji ce ka cuce shi. Ta kawo ƙara, Annabi ya ce Zaidu sai ya kawo ƙara. Annabi sai ya ce amsik alayka zawjaka wattaqillah. Zaidu ka je ka riƙe matarka, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah, kai haƙuri. Ko ina ma haƙuri ake yi, kai haƙuri, haƙuri ake yi. Can Zaidu ya ƙara dawa ce kai tsakanin Allah fa Annabi kaji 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 abin da ya fa. Annabi ya ce a'a Zaidu kai dai kai haƙuri mana, ko ina ma fa haƙuri ake yi. Shi yasa malamai suke kwatanta mace da sabuwar ƙwarya. In kana auren mace ba sai dai ki haƙuri da ɗacin ta kawai. Idan ka sai sabuwar ƙwarya ka fafe ta, zaka samu tana da ɗaci ai. Amma hankali hankali ana zuba ruwa yau da gobe ana sha har ruwan zai zo ya zama babu, har ta fara zaƙi zaƙi. To haka zama da mace yake. Allah a mu ce karka yi aure fa kuma fa. Ya kaji ya daga ya ce na'am ɗin nan. Eh idan yanzu kace tana da ɗaci to gyara ta zaka yi, kai zaka gyara abin ka dama. Tun tana da ɗaci ɗaci yana raguwa har sai ga ta fara zaƙi zaƙi, kuma haka rayuwar mace take. Idan kace bari ka sake ta tana ɗaci, wanda zaka auren mai ɗacin ta yafi na waccan. Idan wannan kai magana ko daga kai take ta kalle ka kace tare na ma wayo, in ka auro wata ta murguda maka baki. Ka ce a'a shi dai wancan yar aljanna ce, bari koma in dawo da ita. Eh Allah. To Annabi ya ce amsik alayka zawjaka wattaqillah. Can sai Allah madaukin sarki ya sanar da Annabi, can sai Zaidu ya zo ya ce Ya Rasulullah. Kafin ya zo Allah ya yi wahayi ya sanar da manzo Allah cewa Zaid ya saki matarsa, kuma yana sakantan ta gama idda za mu aura maka ita. Zaid ya zo ya ce ya Rasulullahi, gaskiya tsakanin da Allah zamana da Zainab ba zai yi ba, na ma sake ta. Shine falamma qada Zaidu minha wataran zawwajnaka, lokacin da Zaidu ya karar da zaman su da ita matar ya sake ta, Allah ya ce zawwajnaka, mun aura maka ita. Shi yasa na Aisha take cewa inda akwai ayar da manzo Allah zai ɓoye a Qur'ani da wannan ayar ce. Duk wata da ya gani to manzo Allah bai ɓoye komai ba, saboda ya mutsin da zai taso. Kamar kai ne fa yanzu fa, ka inda a ce ya halatta ka auri matar ɗanka, ya kake ganin za a yi ta zagin ka a gari? To irin wannan ne fa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanto wannan ayar. Shi yasa wata ran ana zaune a gidan Annabi, ka san mata aka zo ana cara ai. Nana Aisha ta buga ƙirji tace sai ni yarinyar da manzo Allah aure ni kadai ce budurwa, ba bazawara ba, ni kadai ce yarinya karama, ni kadai ce kaza, ni ce yar abokinsa, yar amininsa, ni ce kaza, ni ce aka kawo masa hotuna daga aljanna, malaika zo da hotuna ya ce wani ce matarka a duniya lahira, tana ta gwada kanta. Mata sun yi shiru, sauran suna jinta. Ashe Zainab tana cikin ɗaki tana ji. Zainab sai to tana taku ɗaiɗai, ta ce kowaccen ku a nan babanta ne ɗora mata aure, ni kuma Allah ne ɗora min aure. Falamma qada Zaidu min hawa zawwajnaka ha. Allah ne alwali na, Allah ne wakili, mala'iku ne shaida, Allah ya biya sadaki, Allah ya karɓa. Auren da ba taɓa irin shi ba tarihin duniya. Allah alwali, Allah wakili, Allah shaida, Allah ya ba da sadaki, Allah ya karɓa, Allah ya daura auren. Kawai Allah ya ga annabi cewa zawwajna ka, mun riga mun daura auren a sama. Annabi lokacin da ya aure na Zainab sai da ya cire duk wata shubuha da za a iya suka shi da ita, dan ya san wannan yamutsin sai ya taso. Lokacin da manzo Allah zai aure na Zainab, da Zaid ya ce ya sake ta, ta gama idda, annabi ya kira Zaid dan ɗakin nasa, ya ce ga wata shawara, me kake gani game da, me ka sani game da Zainab? Zaid ya ce ba abin da sani game da manzo Allah sai alkhairi, mace mai kirki, mace ce mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, ba abin da zan faɗa akan ta sai alkhairi gaskiya. Kawai dai ni dai Allah ya kaddari tsakanin da ita zamani ya ƙare, idan Allah ya ƙarar da zama kuma dole sai an rabu. Manzo Allah ce babu wani matsala da ka sani? Ce manzo Allah wala ce wallahi ba ta da wata matsala ya manzon Allah. Annabi sai ya ce to me kake gani inda zan aure ta ni? Sai ce tab, ai ya manzo Allah da ni ko zan fi kowa ma jin daɗi. Ai ya manzo Allah zan fi kowa jin daɗi, saboda ai har yanzu tana nan a gida, kuma dama ya manzo Allah ai kai ta fara so, Allah dai bai kaddara zaka aure ta ba. A ya ce ya manzo Allah ina so a bani wata dama. Annabi ce ta me? Yace ya manzo Allah a banni ni zan je in mata bayanin zaka aure ta. Dan Allah akwai wani abu da ya riƙe a ransa? Babu. Annabi ya ce zaka iya? Yace haba ya manzo Allah, kawai annabi a bani dama ka gani. Annabi ya ce ka je ka gaya mata ina so zan aure ta. Zaid ya zo ya sallama, da ta ji muryar shi ta ce kar ka shigo min gida dan na gama idda. Ya ce ai ba magana, abin da ya kawo ni, saƙon da nake ɗauke da shi ya fi maganar komai na da ke. Yana magana annabi akwai maganar mutum ne? Ai kwa fara hula ne ai. Mana maganar manzo Allah ba? Kwa fara hula ne ai. Allah ba abin da zaka ce bari a kwatanta babu ai. Tazarar ta wuce tsakanin sama da ƙasa Allah. Sai ce annabi ne aiko ni. Ta ce wajena? Ce ƙwarai da gaske. Kin gama idda? Ta ce ƙwarai na gama idda. To manzo Allah ne ce in sanar da ke cewa zai aure ki. Ta ce to babu komai. Ka je gaya mishi cewa zan yi shawara. Macen aiki na yi. Idan bata maka haka ta za gane tana da aji? Eh mana. Shi yasa aka ce mace ana so ya zama ta sifanta da halaye sifofi guda huɗu. Mace ba? Ta sifanta da sifofi guda huɗu. Ya zama ta iya yanga, shine abin da ya zana Zainab ta yi. Amma Professor Mansur Sokoto yake cewa kada ta zama yanga'u. An yi malama yanga'u.
A cikin abokin firar ko duniya makaranta ya ce an yi wata tarihi, wata mata a da, malama Yanga'u. Ita saboda zunzurutun yangarta, idan mijinta ya sa ta aiki da asuba da safe, kamar ya ce ki dafa min taliya da safe zan karya misali, ko ki tuka ko ki min masa da safe, ko kuma da safen nan fa kisi da zan ci. Saboda zunzurutun yangarta, in yanzu mijin yana ne ya gaya mata za ta yi haka, kamar bata ji ba. Sai bayan la'asar sai ta ce me ma ka ce? Duk a cikin yanga ne. Wannan yangar yayi yawa ba? Eh, sha professor ya ce wannan yangar ta yi yawa. Ana so mace zama ta sifanta da ta iya yanga. Wannan sifa ce mai kyau ga mace. Mace ta yadda ita mai rauni ce. Mace ta iya magana. Mace ta iya riƙe dangin miji. In ta iya wannan ta iya zaman aure. Amma kada yangar ta yi yawa. In ka ɗan yi magana dai hakan nan birgewa ne, kar ka ce reni ne, ba reni ba ne. Eh, ba reni ba ne. Kar amma yayi yawa ne kawai, ba reni ba ne. Shi yasa macen kirki, macen da ta iya jan aji, maza ma tsoronta suke ji. Amma macen da ta zama kamar akuya, aya ina kwana, ina kwana, gashi lafiya, ba ta da kima a cikin al'umma. Amma macen da ba ta gaishe da maza, ba ta kula maza, ba ta kaza, kullum da kamun kanta, ta fita da makaranta, ta ɗan lectures ɗinta ta dawo, ta shiga gida, ta tafi islamiyya ta dawo. Mutanen anguwa suna cewa haka wancan girman kai ne ita. Eh, ta yi girman kan. Kai kai katon kai. To ai gaskiya ne ai. In ta fiye rara rara da yawa, abin da za ku na faɗa mata ai zai lalata mata rayuwa ai. Wani namiji ƙofa yake so ko ta gaishe shi ya sami san mata wani saƙo. Akwai abin da in ka ji wani ya faɗa wata, inda yarka ce wallahi sai ka harbe shi kana da bindiga. Allah na gaya maka, wallahi alazim ba za ka iya jurewa ba. Wani kaga ya kalli yar mutane na cewa kai ni da ke wallahi inda za a ba mu ɗaki, haka na ji yana gaya wata yarinya, inda za a ba mu ɗaki ai da akwai morewa a nan. Dan Allah dan annabi ka kaddara yarka kanwarka aka gaya haka, ya za ka ji? Ita kuma wawuya ba na son irin wannan maganar. Munafuka tana so. In ba ta so za ta tsaya tana cewa har ba ta so? Ai daga ranar ya ka ta ɗauke shi abokin gaba ai. Haka ne? Tun yana faɗa tana ba ta so ba ta so, shedan zai sa mata wani tunani kuma sai ya zama tana so. Shi yasa mace ba a so ya zama ta zama mai kamun kai. Mai kamun kai. To shi yasa Nana Zainab ka ji fa kissar abin da ya faru. Da annabi ta ce za ta yi shawara, za ta yi addu'a, ta yi istikhara. Zaid ya dawo wajen annabi sai ya ce ya Rasulullah na je na same ta. Amma na gaya mata, amma ta ce a bari za ta yi shawara, za ta roki Allah. Sai annabi ya ce ka koma ka gaya mata. Allahn da za ta roƙa alkhairi ko rashin alkhairin ya ce a sani ta ya ma ɗaura auren. Da hakan wani shawara za ta yi daga an gama. Wanda za ta shawarta ya ɗaura auren. Kawai ana jira su tare ne kawai. An gane? To shi yasa malai yake cewa su sai suka ce kaga wannan shine abin da ya faru. Ka gaya min akwai laifin annabi a nan? To amma a cikin littafin tafsirin a Safwat Tafasir na Suyuɗi a juz'insa na 3 yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri na Zainab ne saboda wannan maganar tabanni, maganar riƙon yaro, ka riƙe shi a hannunka ya zama ya girma tsakaninka da shi kamar ɗanka na cikinka. Wani abu ne da ba musulunci ba ne, al'ada ce kawai ta Balarabe. Allah maɗaukin sarki na so ya rusa abin ya yi wani girma a cikin Larabawa da manzo Allah ya faɗa da fatawa da baki kaɗai ba lalle ya tasiri sosai ba sama da a sa annabin yi wannan aikin. Mun gane? Yanzu misali idan ana so a sa doka, sai dokar ta fara aiki daga kan babba, ƙarami ba dole shiga hankalinsa ba? Ko? Sai aka sa doka aka ce kowa da kowa ba su a gan shi ƙarfe 6 akan titi, ba su a kowa ƙarfe 6 a waje. Sai zama wadda har suke ma'aikata sai aka ce kar a ga kowa a waje. Yanzu idan ba daga kowa kafa ba, talaka ya sai kare doka? To irin haka ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abin yana da ƙarfi a cikin Larabawa, sai ake so a rusa shi. To.
To sai Allah madaukin sarki ya daura akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In har abin ya rushe akan annabi, to kowa ma ya rushe akan shi mai sauƙi ne. Wannan fa shine hikimar fa. Sai aka ce to annabi a fara ta kanka. Amma su munafikan sai suka ce inna Muhammad ahaba gatatan, cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai ya zo gidan Nana Zainab ne kawai sai irin ya kalle ta irin kallon bazata ɗin nan, fata'athara bi husniha, kawai manzo Allah wai sai kyanta yau manzo Allah tasiri, ƴar uwarsa, danginsa, akwai wani abu da bai da akwai wani ba ta mai tasiri bayan mata ya aure ne. Idan mace tana budurwa bata burge ka ba, sai bayan ta aure na ta burge ka? Na'am, babu. Wa shafa'a wa shagafatan wa shagafatu hubban, kuma a take sai manzo Allah ya ji santa ya fada zuciyarsa. Wa allaqat bi qalbihi, wai zuciyar shi ta kama santa. Akwai ruwayar da har ma cikin littafin tafsiri suna cewa wai ya zo tana wanke wanke da wasu da sira annabi wai ta zo yana tana manzo ya shigo gidan tana wanke wanke ta baya, tana wanke wanke irin ta dan tara gashin ta kama gashin ta, wai annabi sai gashin ta. Wannan kazantar ta ina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai irin wannan magana, ta ina kazanta irin wannan? To amma duk wannan labarin da kake ji munafukai ne suka kitsa wannan labarin. An gane? Wa alima bidhalika ibnahu Zaid fa kalla sabilaha li Muhammadin. Zaid ibn Harisa wai sai ya gane annabi yana santa. Matarsa sai ya gane manzo Allah yana santa, wai sai ya sake ta dan annabi ya aure ta. Wa qad nasharu hadhihi ad-di'ayat al-mukhtalifa nashran baqiyat atharuha fi kutub at-tafasir al-hadith ila hadha az-zaman. Malai ce wannan kazantar wani abu ne da munafukai ne suka taso da ita, suka yada ta har ta shiga cikin musulmai, har cikin littafan tafsiri ma akwai su, cikin littafan hadisi akwai irin wannan maganar da ma malai ce har zuwa wannan zamanin ga sunan maganganun, amma malamai suka tafsiri irin yadda kuka na rusa suna haka malamai suke rusa su. Wa qad atharat tilka di'ayatu atharan qawiyyan fi sufufi du'afa. Malai ce wannan magana da suka tayar ta yi tasiri a cikin sahun masu raunin imani. Kaga dama wanda imaninsa bai ƙarfi ba, kuma yaji an ce ga manzala ya aure dan matar ɗansa, ai zai ji wani abu wani iri, ai ce a'a to mutumin da kuma muke bin sa da sunan addini kuma ya zai irin wannan aiki, ka irin wannan aiki bai dace gare shi ba, kai mun fasa addinin. To ma da ya ce wannan abin yayi tasiri a zakatan masu raunin imani, hatta nazala alqur'ani bil ayatil bayyinat, har sai Allah ya saukar da Qur'ani da ayoyi bayyanannu, fiha shifa'un lima fi sudur. Ayoyin su suka wanke ƙaiƙayi da ya shiga cikin zuciyan musulmai masu raunin imani. Wayan bi'u an si'at nashri hadhihi di'aya an Allah astafa suratul Ahzab. Malai daga cikin wani abu da zai fadakar da kai yalwar yadda wannan abin da munafikai suka yada irin tasirin da yayi, Allah madaukin sarki sai da ya buɗe suratul Ahzab farko ma da magana akan munafikai saboda su so su bata annabi suna. Allah ya ce ayyuhan nabi, Allah ya ce ya kai wannan annabi, ittaqillaha, ka kiyaye dokokin Allah, wala tudil kafirina, kada ka wa kafirai da'a, wal munafiqin, sannan kada ka wa munafikai da'a. Inna Allaha kana aliman hakima, lalle Allah madaukin sarki mai cikakken sani ne kuma mai cikakken hikima ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda magana ta baza gari an yi ta cece kuce, annabi har sai ji kaman anya auren nan na Zainab ba zai ma haƙura da shi ba. Allah ya ce kada ka musu da'a, munafikai ne suka yada wannan farfagandar, ƙyale su. Kaga yanzu Allah ya kwantar manzo Allah hankali da abin da aka yada ba zai dame shi ba. An gane? Wa hadhihi isharat abira, malai ce wannan isharori na tsallakarwa, wa suwar musaghira, da kuma wata sura ce takaitacciya limaqtarafahu almunafiqun qabla ghazwat Bani Mustalik, wadda munafikai suka samar da shi kafin yaƙin Bani Mustalik. Munafikai sun yada wannan farfagandar dan su bata manzo Allah suna, su bata musulunci suna, masu raunin imani su bar musulunci. Malai ce duk sun yi wannan ne fa kafin a ji yaƙin Bani Mustalik, saboda manzo Allah ya tafi da mutane kaɗan kada a yi nasara a filin yaƙin. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi kuma ya kasance yukabidu kulli dhalik, annabi ya kasance yana haƙuri, yana juriya, yana ɗaukan duk wannan zage-zagen, duk wannan cin mutuncin, bi sabr, annabi yana ta haƙuri. Kai la ilaha illallah. Idan aka ce maka mutum annabi ne, kawai ka bar shi annabi ne, kawai Allah ne yake ƙarfafarsa. Akwai abin da idan wani ya maka zaka fasa masa hanci, amma annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi abin bai ma kai abin kallo a wajensa ba. Wallin duk da haka fa annabi sallallahu alaihi wasallam jinsu yake a jiki, yana rarrashin su, yana jin su a jiki.
Wa talattuf, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bin su a hankali hankali dan dai su fahimci addini. Suna ƙoƙarin ci mai mutunci, shi kuma yana so ya ga ya tsamar da su daga wuta, kada su fada wuta su ƙone. Annabi yake cewa kwatankwaci na da ku kaman mutum ne ya zo ya kama igiyar wandon ku, kuna ƙoƙarin sai kun ƙwace sai kun fada wuta, kamar yadda fada wuta yake ƙoƙarin fadawa wuta. Haka Annabi sallallahu alaihi dinga bibiyar mutane wai duk fadan su samu tsira a gaban Allah, amma shi annabi kuma shine abin cin mutunci a wajen su. Suna masa makirci, annabi kuma yana bin su a hankali, yana rarrashin su, yana jin su a jiki, duk wai dan ya ga sun tsira kada Allah ya kona su. Wa kana ammati muslimin yahtarizuna min sharrihim. Dukkan musulmai kuma a lokaci guda suna ƙoƙarin sama wa kansu kariya daga sharrin wayannan munafikan. Aw yatahammaluna bis sabr, su ma suna ɗaukan duk cutar da ake musu suna juriya da haƙuri. Idh kanu qad arafuhum bi iftidahihim marratan ba'da ukhra. Malai ce saboda dama musulmai sun riga sun gane munafikai da irin ƙoƙarin abin da suke su ga sun aibata musulmai, sun kunyatar da su, abu ne wanda suna yi yau a warware, na goma su sake a warware, jibi ma su sake a warware. Mutum yau ya ma makirci, ai gobe idan ya sake kawai kaman jaki ne aka dake shi a waje, duk dukan daga an wa jaki an maimaita ne a wannan wajen, dama an taɓa dukan shi a wajen. In dai jaki ne ba ko duk inda ka daki jaki to kai repetition ne, dama an taɓa dukan shi a wajen. To su sahabbai har sun riga sun ma saba, idan munafikai suka kitso wani makircin, sahabbai ba sa ganin shi sabo, saboda dama sun taɓa yin irin shi ko kuma sun yi wanda ya fi shi ma a baya, ba ya zo ya wuce ba. Shi yasa Allah ya ce awala ya rauna, shin ba sa gani ne su munafikai? Shin ba sa gani ne annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn, ana jarraban su a kowace shekara sau ɗaya ko sau biyu, thumma la yatubun, amma abin mamaki kuma ba sa tuba, wala hum yadhakkarun, Allah ya ce kuma ba sa hankali. Za su shiryo makirci, Allah ya kunyata su, su shiryo munafurci, Allah ya wulaƙanta su, su shiryo wani jagwal din, Allah ya warware. Allah ya ce gashi nan duk shekara, a shekara za su yi sau biyu sau uku, Allah ya ce amma duk sai mun kunyata su. Duk da wannan kunyata su da muke, Allah ya ce ba su ɗaukan izina, kuma ba sa hankalta, kuma ba sa yin hankali. Malai ce daulul munafiqin fi ghazwati Bani Mustaliq. Akwai wani rawan gani da munafikai suka taka na munafurci kuma a yaƙin Bani Mustaliq. Menene? Malai yake cewa walamma kana bazwatu Bani Mustaliq, lokacin da aka kai yaƙi Bani Mustaliq, wa kharaja fiha almunafiqun, munafikai suka fita domin su yaƙi tare da manzon Allah. Mathalu qawluhu ta'ala, sai suka kwatanta wani abu kamar yadda Allah ya ba mu labari, sun fita da annabi da sahabbai, amma fitan su ba alkhairi ba ne. Shi yasa Allah ya ce law kharaju fikum, inda sun fita tare da ku filin yaƙi, ma zadukum illa qabala, Allah ya ce babu abin da za su ƙara muku face nauyin jiki. Allah ce kai yaƙin nan za mu ai nasara kuwa, ba mu da makamai fa, sojinmu ba su da yawa fa, ba mu ma shirya ba, ba mu ma ƙoshi ba, kai su wane fa gorazan su fa, wane ma ya fito fa. Kawai za su zauna a cikin ku ne suna ta tsoratar da ku. Muna ganewa? Shi munafiki ya zauna cikin musulmai kawai zai dinga ta tsoratar da musulmai ne kawai. Yasa Allah ya ce ma zalukum illa khabalan, face kawai sai ga suna raunanar da ku, wala audau khilalakum, kuma za su dinga yalwatar da gap tsakaninku, su ga suna tarwa tsakaninku, yabghunakum alfitna, Allah ya ce suna neman su jefa fitina tsakaninku. Kawai shine aikin su, ya za su yi su ga sun jefa fitina, wane ya tsorata, wane ya gudu, wane ya ki zuwa, wane ya ɗan yi baya, za a tafi yaƙin su, wane suna nauyin kafa. Kawai su burin su kenan za a tafi yaƙi su ga ya musulmai za su yi baya kawai. Faqad wajadu mutanaffisin linnafsi bishar, mali ce kawai sun wayi gari suna cikin musulmai za a tafi yaƙi, amma kowane munafiki kawai rigengeniya yake, rige-rige suke su ga waye zai fi haddasa sharri a cikin su annabi. Allah kowa kawai yana kulla makircinsa ne, waye makircinsa yafi ƙarfi, waye nashi sharrinsa yafi tasiri, waye maganarsa tafi ƙarfi, kawai burin su ga ya za su tarwatsa cikin musulmai. Fa atharul irtibak ash-shadid fi sufufil muslimin, malai ce burin shine su ga sun jefa rikici da rigima da kai kawo a cikin sahun musulmai. Wa di'ayati shani'a diddan nabi, kuma su ga suna yada sharri Akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa haka ba'du tafsil huna anha. Malice ga wani abu kaɗan daga cikin abin da suka ƙulla na sharri ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na fari, qaulul munafiqin, maganar da munafikai suka yi cewa la in raja'ana ila al-madinati, in har muka koma cikin garin Madina, la yukhrijanna al'azzu minha al'azal, ai masu daraja, masu girma, masu buwaya sai sun fitar da kaskantattu. Su munafikai wasu ne masu daraja, Annabi da sahabbai wasu ne kaskantattu fa. Ka ji wannan maganar. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'da farag min al-ghazwa muqiman al-Muraisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka gama yaƙin Bani Mustaliq, Annabi sai ya zauna a bakin ruwan Muraisi, shine Bani Mustaliq. Annabi sai ya zauna a bakin ruwan, a dan yi dai zama kaɗan, a ga koda wani ya mutsi zai ƙara tasowa, shi ma a gama da shi. Wadadat nas, kawai sai aka samu mutane sun dan fita haka, dan kewayawa, an gani, an dan fita dan kewayawa hakan nan. Annabi an gama yaƙi gaba ɗaya, Annabi sallallahu alaihi yana zaune ya dan yada zango, sai mutane wani dan fita dan gagari hakan nan. Wa ma Umar bin Khattab ajirun yuqalu lahu Jahja al-Ghifari. Umar dan Khattab yana da wani leburansa. Wani leburan Sayyidina Umar din sun taho da shi ne garin Makka. Umar ya fita da shi, sunan wannan mutumin Jahja al-Ghifari. Fazdahama huwa wa Sinan bin Wabr al-Juhani al-Ma'i. Sai zama garin ɗiban ruwa, sai aka ɗan samu rigima tsakanin shi Jahja leburan Umar da kuma Sinan bin Wabr. Aka samu ɗan ɓacin rai, aka ɗan samu rigima ta kaure tsakanin wannan ɗan bawan Umar, wannan abin ma'aikacin Umar ne ɗan Makka, wannan kuma ɗan Madina. Sai aka ɗan samu ɗan saɓanin fahimta haka akan ruwa. Idan a lokacin da ake zuwa ɗiban ruwa a da, ake zuwa ɗiban ruwa a dam, ai zai wuya a minti 10 ba a faɗa ba. Ka zira guga, na zira guga, idan guga ta harɗa gugarka kawai sai mu fara gumu ba. Haka ne suna? Haka ake yi. To irin haka ne, an je garin ɗiban ruwa ne kawai sai aka ɗan samu saɓani, kawai sai rigima ta ɓarke tsakanin abin nan leburan Umar da kuma wannan ɗan Madina. Faƙatatala, sai suka yi faɗa. Fasaraka al-Juhani, wannan ɗan Madinan sai ya ihu ya ce ya ma'ashar al-ansar, ya ku taron mutanen Madina. Wa saraka Jahja, shi ma ɗan ƙwadagon Umar sai ya ihu ya ma'ashar muhajirin, ya ku muhajirai. Kenan Ansarawa suka wannan kariya taimako, muhajirun su ma suka wannan taimako. Me zai faru? Yaƙi. Faƙala Rasulullah, Annabi sai labari ya zo masa. Annabi sai ya ce abid'a wal jahiliyatu ana baina azhurikum. Annabi ya ce yanzu irin kiraye-kirayen jahiliya da kuke cewa wani a tawo ayi yaƙi, wani yaƙi a kawo agaji, irin wannan abin da kuke a jahiliya, Annabi ya ce ina nan ina cikin ku ban ma mutu ba, za ku fara da uha. Annabi ya ce ku ƙyale wannan rigimar, fa innaha muntina. Annabi ya ce saboda ɗoyi ce, abu ne mai wayi, abu ne mara kyau, kada ku yi. Wa balaga zalika Abdullah bin Ubay ibn Salul fa ghadiba. Abdullah ibn Ubay munafikai, shugaban munafikai, dan Madina ne ai. Sai ya ji wai yanzu an kai matakin da wai wani lebura ma da ya zo daga Makka hijira har wai zai yi faɗa da ɗan gari. Kun gane labarin? Kawai sai ya fusata. Idan kana so ka gane wannan karatun, ka samu macen da aka auro mata mace bazawara da ta zo da agola gidan. Za ka fi gane wannan karatun. Wannan karatun ba zai fito ma fili. Idan ka auro bazawara tana da agola, kana da matarka da yaranka da ita, ta ce maka amma ina da yarinya ta guda ɗaya, suka ce a ba matsala zan riƙe miki, me kuma yaro kuma me ba kuma ɗan aina kowa ne. To a kuskura a yi rashin sa'a, wannan agolan tafi yarka ƙarfi. Yara ba dole su faɗa ba? Idan suka yi faɗa agola na ta da yarka, idan matarka ta fito me za ta ce? A'a, agola kuma to ba ga matsalar ba, agola ta da kiyar gida. Ka gane? Sai su capitalizing kan agolancinta. Ko muna gane ha? Sai su capitalizing kan agolancinta. Aure biyu na yana da matsala. Ku riƙe wannan karatun. Aure biyu ne da matsala. Kana da 'ya'ya, ka auro mace da tana da 'ya agola, wallahi sai ka zama cikakken namiji. Ka yi magana, ka yi faɗa da matarka. Ka yi shuru, wacce mata ta biyun ta ce Shine dama alƙawarin da kamun, ashe zan kawo 'yata dinga ci mata mutunci ne? Rana zafi inuwa ƙuna. Idan kai magana kawo matarka laifi, in kai shiru kawo waccan matar laifi, kuma duka matanka ne. Idan kana cewa to ai wannan ɗana ne, to wacce kuma dama ka alƙawari zaka riƙe mata. Ita waccan matar wannan ƴar ta agolan a wajenta ta fi wannan ƴaƴan naka. Haka ne? Da wannan. Abu na biyu, mace ka auro ta tana da ɗa ya agola. Mun gane? Ka ba ta riƙon ƴaƴanka, matarka ba ta gidan. Ƴaƴanka da wata za su zama kamar almajiri ne a gidan babansu. Abinci ma wallahi sai ƴaƴanta su rage za ta ba ƴaƴanka. Ko baka suka yi magana ba. Mun gane? In kai aure irin wannan matan sai dai ka yi haƙuri kawai, ka zama cikakken namiji. Wani ya auri irin wannan matar, in sami ne ke gaya min, sai ce malam ka san wani abu? Wai daga an yi abu sai ta ce wai daga na ka abu sai in ga ta raba, in ta raba sai in ga ta ba wa ƴaƴanta babba, ƴaƴana ni kuma in ga tana ba su ƙarami. In ne magana ce Allah sarki wannan yaran fa da kai ni ne uwarsu ni ne ubansu, su wannan ba suna da uba ba, ai kai ne ubansu ko, amma wannan fa ni ne uwarsu ne ubansu fa. Wai zai yake gaya min wai. Na ce to aje a ta haƙuri, dama ai abin sai an yi haƙuri fa. Rana da suka fusatar da shi sai matar bariki. Ya mata bariki. Ya ce Allah sarki, ta ce Allah sarki wannan yaran fa ni ne ce uwarce, ni ce uwarsu ni ne ubansu. Sai to oke ke ce uwarsu ke ce ubansu, ya ce eh mana. Sai to ba matsala, ina abin da na kawo din. Hayo mun da kake zuwa mu juye mu a daidai. Ta ce me ya ce ki juye mu. Sai ce ƴaƴansa kuɗi ba duka ku je ku cinye, wayannan yaran ni ma ni ne uwarsu ni ne ubansu. Eh? Ba ya raba rigimar ba? Ya ce tunda ke ce uwarsu ke ce ubansu ki siyo musu, ni ma ni ne uwarsu ni ne ubansu, na siyo ƴaƴana. Shi ne uwarsu shi ne ubansu, tunda ba uwarsu a gidan ba ya siyo ƴaƴan shi, ita kuma tunda ba ubansu a gidan ita ce uwarsu ita ce ubansu, ita da siyo ƴaƴanta. Matsala ba ta kare ba? Daga lokacin ya ce bata sake ce masa ita ce uwarsu ita ce ubansu ba. Na kawo bai da ce to ka raba ka ba wa kowa, ko sai ya ce oh to sai ya raba daidai ba a ƴaƴanta ba a ƴaƴansa, amma abu kaɗan wani ce uwarsu ya ce uban ne ubansu. Wa balaga zalika Abdullahi bin Ubay, Abdullahi bin Ubay sai ya ji haushi. Wa indahu rahatun min qaumihi, a cikin wanda suke tare da shi akwai tawagan mutanensa Ansarawa, fihim Zaid bin Arqam gulamun hadis, a ciki akwai wani matashin sahabi Zaid ibn Arqam, matashi ne sahabi. Wa qala, sai ce a waqad fa'aluha, sai ce amma da gaske shi wannan Abdullahi bin Ubay ya ce a'a da gaske an wayi gari yanzu muhajiri ya zo ya faɗa da ɗan gari. Qad nafazuna qad nafaruna wa kasaruna, ya ce gaskiya an dai haka ne mutanen nan sun shigan mana hanci da dukunkune, kuma gaskiya abin da suke mana gaskiya ya fara yawa. Fi biladina, a cikin garugarinmu sun zo suna ta mana wani gadara da isa da kaza, gaskiya abin ya fara yawa. Wallahi ma nahanu wa hum illa kama qala al-awwal, ya ce wallahi da mu da su ba wani abu ne face kama abin da mutanen da suke cewa, sammin kalbaka ya kulka, ka kosar da karanka ka bashi abinci ya ci ya koshi sannan ya zo ya cinye ka. Yanzu gashi, amma wallahi la ira ja'ana ila Madinati, sai ya ce wallahi in mun koma garin Madina la yukhrijana al'azu min al-azal, mu masu daraja masu gari sai mun fitar da baki yan gudun hijira, mun ba su abinci, mun ba su gida, mun ba su ɗakuna, mun ba su komai, kuma yanzu mu za su yi faɗa ba su isa ba. Wai annabi ke gaya haka. Thumma aqbala ala man hadaru fa qala lahum, sai kalli wanda suke tare da shi, shi munafikin, sai ya ce musu haza ma fa'altum bi anfusikum, ya ce kun gani ba wannan kuka ja kanku, a halaltumuhum biladakum, kun ba su dama su zauna a garinku, wa qasamtumuhum amwalakum, kun raba dukiyoyinku kun ba su, amma wallahi law amsaktum anhum, inda a ce lokacin da suka gudo suka zo garin nan kun ki ba su gida, kun ki ba su dukiya, kun ki ba su kariya, da amsaktum ma bi aidikum, da ba ku ba su abin da yake hannunku da kuɗi ba, da tahawwalu ila ghairi darikum, da sun bar garinku sun tafi wani garin ai. Amma kun ba su gida, kun ba su kuɗi, yanzu gashi nan za su fara faɗa da 'yan garinku da mutanenku. Fa akbar Zaid ibn Arqam ammihi bil khabar. Zaid ibn Arqam, muna faɗa muku cewa dama yaro ne ai.
Yana wajen Abdullahi ibn Ubay bin Salul aka wannan maganar. Sai ya zo ya gaya wa baffansa cewa ga fa abin da na ji munafikin nan ya ci. Fa akhbara ammahu Rasulullah, baffansa ya gaya manzon Allah wa indahu Umar. A lokacin da ake ba manzon Allah labari, Sayyidina Umar yana wajen. No nonsense. Fa qala Umar, Umar sai ya ce mur Abbad bin Bishr falyaqtuluhu. Ce kai, kar ka bata mana lokaci, ka gaya wa Ammar ibn Bishr ya je ya kashe shi kawai. Ammar ibn Bishr ya dan garin ku ne, dan Madina, a gaya mishi kawai ya je ya kashe shi, kowa ya huta. Fa qala, wasu malamai suka ce a Annabi Umar ya gaya wa cewa ya Rasulullah, ka gaya wa Ammar ibn Abbad ibn Bishr ya je ya kashe shi. Fa qala, Annabi sai ya ce fa kaifa ya Umar? Kai la ka ji zuciya irin ta Annabi. Manzala sai ce kai Umar, ya za a yi haka? Idza tahaddasa an-nas anna Muhammad yaqtulu ashabahu. Sai na Umar, la ilaha illallah, ƙwaro ne wallahi. Manzala sai ce haba ya Umar, yaya za a yi haka? Da ya za mu fuskanci mutane idan aka dinga yaɗa cewa Muhammad na kashe sahabbansa? Ya za mu ji abin? Ai yanzu gashi yana cikin mu, kuma ya nuna ya musulunta, ya nuna muna tare, gashi har mun fito yaƙi, kuma a ce ana tura a kashe shi. Ai sai a dinga yaɗa a gari cewa Annabi yana kashe sahabbansa. La walakin azim bir rahil. Sai Annabi ya ce ba haka za a yi ba, sai dai a tada mana dawakan mu kawai mu bar wajen nan, mu bar ina mu dama ai mun gama yaƙin ba, muna huta ne, to mu bar wajen. In ba haka ba magana gutse gutse ma ta tasowa. Wa zalika fi sa'atin lam yakun yartahil fiha. A wannan lokacin, wani lokaci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya tada ayari a bar waje, baya tada ayari a tafiya a cikin ta. Fartahala nas, atake mutane suka hawa abin hawa aka bar wajen. Falaqiyahu Usaid ibn Hudayr, sahabinsa Usaid ibn Hudayr sai da shi fa hayyahu, ya gaishe da manzon Allah. Wa qala, sai ya ce Annabi laqad rahalta fi sa'atin munkira. Ya ce a'a ya manzon Allah, wannan lokacin ai ban ba fiye tada ayari a cikin ta ba, saboda ga tsananin rana ga zafi. Fa qala lahu, Annabi sai ya ce awa ma balaka ma qala sahibukum? Manzon Allah sai ya ce dan uwanku baka ji me ya ce ba? Dan shi dan Madina ne Usaid din. Sai manzon Allah ya ce baka ji abin da dan uwanku ya ce ba? Yayi da Ubay ibn Ubay, Annabi na nufin dan uwanku Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Fa qala wa ma qala? Sai Usaid yake cewa to me ya ce? Qala, sai ya ce ai za'ama annahu in raja ila Madina, ai ya raye cewa in dai aka suka je garin Madina su munafikan, la yukhrijana al-azu min al-azal, ai masu daraja yan gari za su fitar da kaskantattu baki. Qala fa anta ya Rasulullah tukhrijuhu minha in shi'ta. Yace ya manzo Allah, ai kai kuma yanzu kayi ƙarfi, ka samu dama a garin Madina, in ka ga dama ya manzo Allah kai zaka fidda shi ma a garin. Wallahi a lokaci da Annabi ya ce bai ise shi garin ba, wallahi bai ise shi garin ba. Gashi dai da sarki sarauta za ba shi ai. Wa huwa allazi huwa wallahi dhalil wa anta al-aziz. Yace wallahi ya manzo Allah, yanzu a Madina kai ne mai daraja, shine kaskantacce. In ka ga dama kace ba zai shiga gari ba, wallahi Annabi bai ise shiga ba. Summa qala ya Rasulullah, sannan sai ya ce ya annabin Allah, arfiq bihi. Yace ya manzo Allah, ka dinga haƙuri da wannan mutum, dinga haƙuri da shi. Fa wallahi laqad ja'ana Allahu bika, Allah ya kawo mana kai garin Madina, wa inna qaumahu la yunazzimunahu lahu, la yunazzimuna lahu al-kharaz li yatawajjahuhu. Sun shirya masa kambin sarauta, wurin sarauta za su bashi, za ba shi sarkin garin Madina gaba ɗaya. Kawai sai ka zo ka zuwanka kawai sai aka watse a wajen taron, aka je aka karɓe ka, daga nan maganar mulkin su ya rushe. Ya ba zai jawo shinka ba? To ne jawo shinka mana ya Annabi. Fa innahu yara annaka istalabtahu mulkan, yana ganin cewa kai ka hana shi samun mulki. Summa mashabin nas, okay, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga tafiya da mutane yawmihim zalika hatta amsa. Wannan yinin ga tsananin rana, Annabi ya dinga tafiya da mutane har sai da yamma ta yi. Walailatuhum, har sai da dare Annabi na tafiya da mutane hatta asba, har sai da gari ya waye. Aka wuna ana tafiya, kwana ana tafiya. Wa sadra yawmihim zalika hatta azatuhum shams, har gari ya waye, hantsi yayi, rana ta dan fara zafi. Thumma nazala bin nas, da ya zama rana ta fara zafi za ta cutar da tafiyar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mu samu waje mu dan zauna. Falam yalbasu an wajadu massal ardi, bas dan jima a wannan wajen ba, kawai kowa sai samu waje ya kwanta. Fa waqa'u niyaman, kawai kowa sai fara bacci. An gaji ai, an yi yaƙi, ga an wuna na tafiya, an kwana na tafiya. Kar ka manta lokacin fa daga tafiyar kafa sai tafiyar doki da raƙumi ne fa. Fa'ala dhalika liyashtagila an-nas anil hadis. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka ne, yayi tafiya, ya wuni na tafiya, ya kwana na tafiya, Saboda ya hana mutane wannan cece kucan. In aka ci gaba da yaƙi zai tashi. Ka san magana ai. Amma Ibn Ubay, amma shi Abdullahi, falamma alima anna Zaid ibn Arqam balaga al-khabaru, da ya ji ya tabbatar da cewa Zaid ibn Arqam ya isar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin cewa ga abin da shi munafikin ya faɗa, ja ila rasulullah. Ka san munafiki ai. Kawai sai zo wajen annabi zai kare kansa. Wa halafa billahi ma qultu ma qala. Sai ce wallahi wallahi annabi ban faɗa abin da aka ce na faɗa ba, wallahi ban faɗa ba. Eh fa munafikin yana magana raw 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 raw, wallahi wallahi ga yawan rantsuwa ban faɗa ba, wala takallamtu bihi, kuma ya ce wallahi annabi abin da aka faɗa wallahi ban faɗa ba. Fa qala man hadar min al ansar, mutanen Madina da suke wajen ya zo ya rantsi, sai suka ce ya Rasulullah, da yake babban mutum ne, suka ce ya manzon Allah, asa an yakuna al-gulamu qad awhama fi hadisi. Ka san dama yaro ne ji ai, kun tuna ai yaro ƙarami ne ji abin. Sai suka ce ya manzon Allah, tunda wannan mutumin ya rantsi, zai iya yiwa yaron ne wajen isar da labarin manzon Allah ya kuskure, ya rudi, bai ji mai kyau ba, ya zo faɗa abin da ba faɗa ba. Walam yahfaz ma qala ar-rajul, mai yiwa bai kiyaye abin da Abdullahi ibn Ubay ya faɗa ba. Fa saddaqahu annabi, kuma sai ya gaskata annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya gaskata shi, ya gaskata wannan mutumin da ya ce mai yiwa yaron ba daidai faɗa ba. Qala Zaidu, Zaidu yake cewa fa asabani hammun lam yusibni mithla qatn. Shi yaron da ya ji labarin cewa ai an ce abin da ya faɗa ba haka ba ne, kawai sai zama zuciyar shi ta yi kunci, saboda ana ganin yanzu ya zo yawo annabi ƙarya. Yaro ne ƙarami fa. Fa asabahu hammun, kawai sai ya zama bakin ciki ya dame shi. Yace tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin bakin ciki irin wannan ba. Fajalastu fi baiti, ya ce na zauna a gidana. Fa anzalallah, atake sai Allah ya sauka da idza ja'aka almunafiquna. Allah ya ce ya Muhammad, idan munafikai suka zo maka, har Allah yake cewa humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulullahi ta yanfadu. Su munafikan ne ba ai ba ma wancan suka faɗa ba, ga wani abu ma da suka faɗa shi yaron bai zo ya gaya maka ba. Sun ya mace su ne suke cewa kada a ciyar da sahabban annabi, kada a dinga taimaka musu, kada a dinga ba su kuɗi, idan suka ji yunwa ba abin da annabi zai ba su kuma ba ku taimaka musu ba, za su watse su bar annabi. Kuma Allah ya ce wannan abin da yaron ya faɗa cewa la yukhrijanal azu min hal azal, masu daraja za su fitar da kaskantattu, sun faɗa. Allah ya ce su ne suka faɗa. Fa arsala ila rasul ilayya rasulullah, yaro ya ce sai annabi aika min dan aiki, aje a kira ni a gida. Fa qaraha alayya, annabi sai karanta mu wannan ayoyin. Sun maƙala, sai annabi ce inna Allaha qad saddaqaka. Yaro ba wani ba ne ya gaskata ka, Allah ne ya gaskata ka. Kai magana Allah ya saukar da aya, har yanzu muna karanta a ce gaskiya ne, ai ka kwashi, wallahi ka kwashi. Kawai kai magana ma a ce gaskiya ne, gaskiya ne, ka ji daɗi, ballantana Allah ya ce gaskiya ne. Wa kana ibn hadha almunafiq, dan wannan munafikin, wa huwa Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay. Shi wannan munafikin ɗansa to Abdullahi sahabin annabi ne kuma mutumin kirki, rajulan salihan min as-sahaba al-akhyar. Malici ya mutumin ƙwarai ne, yana cikin zababbun sahabban annabi ma. Shi imani shi na gaskiya ne. Eh, shi yasa yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita. Gashi baban shi munafiki amma shi sahabin kirki. Fatabarra'a min abihi, sai ce ba ni ba babana. Tunda har zai fa irin wannan magana ga annabi cewa wai manzo Allah kaskantacce, ba ni ba shi. Waqafa lahu ala babil Madina, ya zo bakin garin Madina, mashigar garin Madina ya tsaya kyam. Wa salla sayfu, ya zara takwabinsa. Falamma jaa Ibnu Ubay qala lahu, da babansa ya zo, babansa mahaifi, sai ya ce baban wallahi, ya ce baba na rantsi da Allah, la tajuzu min hahuna, daga inda kake nan wallahi ba za ka motsa ba hatta ya adan laka rasulullah, wallahi sai manzo Allah ya maka izini, in ba haka ba sai na filla wuyanka, kana ɗaga kafa zan filla wuyanka. Fa innahu al-azizu anta zalil, baba annabi ne maɗaukaki, kai ne wulakantacce, kai ne kaskantacce. Ce da haka a nan zaka tsaya, annabi yana baya, in kaga ka wuce a nan wallahi annabi ne ce barka wuce, amma in ba haka ba kana ɗaga kafa sai na filla wuyanka. Sai sa Allah ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa.
Wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa rijalatun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadin fi sabili fatarabbasu. Kuka ɗauki matanku, iyayenku, ƴaƴanku, danginku, dukiyarku, kuɗinku suka fi Allah da manzo da yaƙi don ɗauka addinin Allah da gwagwarmaya don taimaka addinin Allah. Allah ya ce kowa ya zauna a gida har sai abin da zai faru ya faru, har sai Allah ya kawo al'amarinsa. Kaga wannan yanzu ya nuna kenan manzo Allah ya fi babansa, addinin Allah ya fi babansa. Baban shi ba ya gama aikin sa tun da ya kashi duniya, ya yi sai bashi aljanna ne? Bai isa ba. Yace wallahi baba in ka matsa nan a ba tun yaushe an yanyi gama yi. Abubakar Siddiq lokacin da aka je Badar shi da ɗansa, ɗansa ya ce bayan ɗan ya musulunta sai ya ce wallahi baba a yaƙin Badar ba na ganka na samu target da zan kashe ka wallahi baba so da yawa, kawai saboda kai babana ne sa na ɗaga ma kafa. Yace ai ya yaro, ni kuma da na ma ganin farko da na ma da yanzu wallahi labarin ka ake yi. Allah da na gama aiki tun yaushe zan kashe kana arni, addina ya fi ka yi. To wa kana qad qala Abdullah ibn Ubay ya Rasulullah falamma ja'a annabi, lokacin da manzo Allah ya zo ya ga baba a tsaye ga dar takobi a hannu, sai annabi ya ce a kaka kai. Sai dan ya ce wallahi annabi ya yadda shine kaskantacce kai ne maɗaukaki, sai ya yadda da wannan. Sannan idan kamar izini sannan zan bar shi shagarin Madina ko da ko garin su ne. Allah wallahi annabi idan baka masa izini ba wallahi bai sai motsa a nan ba, in kuma ya isa ya motsa ya gani in ba wuyan shi a gefe ba, jiki a gefe wuya a gefe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli baban fa adina lahu. Annabi sai ya ce Abdullahi ƙyale shi. Annabi ya ce wuce. Fa kalla sabilahu, yaron sai yadda takwabinsa gidansa ya ce kai sa annabi ya barka wuce. Wa kana qad qala Abdullahi ibn Ubay, Abdullahi wa kana qad qala Abdullahi ibn Ubay ya Rasulullahi, dan ya ce ya manzon Allah in aratta qatluhu famurni bizalika. Yace ya manzon Allah daga yau tunda yanzu ka bar shi, idan annabi kaga wannan baban nawa ya ishe ka, kake ganin akwai buƙatar a kashe shi, annabi kar ka sawa ne wannan aikin, a bani contract din. Fa ana wallahi ahmil ilayka ra'sahu. Yace wallahi ya annabi ba wai ina cewa ka bani dama nan ɗauke shi je ɓoye shi ko in gudu da shi in zo ce maka na kashe shi ba ne, a'a wallahi tallahi annabi kanshi zan ka maka a fille. Ƙarshen na kashe shi kenan ba kai a fille, wallahi annabi kan zan kawo maka. Yace ya manzo Allah idan ka sa wani sahabi ya kashe shi, kullun na gan shi zan ke tunanin wane ne ya kashe babana, ba zan dinga jin daɗi ba. Amma idan aka bar na yi aikin da kaina, wallahi ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda zan zarga, kawai zan fi samun nutsuwa a bar ni in kashe arni. Wannan shine munafurcin farko da suka manzo Allah a wannan yaƙin. Akwai munafurci na biyu kuma shine cewa na Aisha ta yi zina. Shine karatunmu na ranar yau. Allah ya sa mun dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.